Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Raihan, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bayan dawowar su Affan abubuwa da dama sun faru, kamar tsaida ranar bikinsu da aka yi, kamar yadda su Baffa Ali da Abba Yahaya suka tsara tare da iyayen yaran. Allah yana nasa shirin, mutane suna nasu. Gurfane yake a gaban tsohuwa tamkar zai kwanta mata saboda tsananin biyayya da ƙan da kai. Gaba ɗayanta hayaƙi ne ke zagaye da ita. Daga ita har shi babu wanda yake magana. Sai can tsawon wani lokaci tsohuwa ta wata irin ƙara tare da zabura, wanda hakan ya sa gaba ɗaya kogon da yake saman tsakiyar kogin can wata ƙasa nesa da mu ya shiga girgiza. Idan a wajen kogon kake za ka zaci jirgin ruwa ne yake neman lumewa cikin ƙasan tafkeken ruwan. Tana buɗe baki don yin magana wani irin hayaƙi ya shiga fitowa tamkar wadda ke shan shisha. Ta ce, "Shuda, kada ka yi sake ka samu matsala akan wannan ƙaramin ɗan shilan. Tabbas ina ganin wani duhu tattare da kusantar yaron nan da kake yi. Sai dai na yi na yi na ga meye a cikin wannan duhu na gagara gani. Amma tabbas ba abin daɗi ba ne a gare mu da kai. Amma kuma jini ya tabbatar da cewa dole sai mun bibiyi rayuwar yaron saboda duhun da muke gani tare da shi. Hakan ya nuna muna da alaƙa da shi. Akwai ɓoyayyen lamarin da jini ya kasa nuna mana shi, amma ba wai don ya gagare shi ko kuma bai sani ba ne. Don haka ku je ku fara aikin da zai kusanta mu da shi. Kuma ina tabbatar maka da cewa jini yana ƙoƙarin yin fushi saboda kwana biyu jini ya rage zuba. Don haka sai ka je ku fara aikin da ya kamata." Ta fara sheƙa wata iriyar dariya da lokaci ɗaya ba za ka iya cewa dariya ba ce, don tamkar ƙarar injin markaɗe mai mugun ƙara haka take yin ta. Lokaci ɗaya kuma komai ya baje tamkar ba a yi ruwanta a gurin ba. Daga ita har Shuda da tunda ta fara magana bai ɗago ba, kuma bai ce cancel ba tunda bata nemi cewar tasa ba, kamar yadda ƙa'idarsu take. Haka kawai yau aka tashi da wata iriyar hatsaniya wadda aka rasa daga inda ta ɓullo. ‘Yan sara suka ne kawai suke ɓarna da zub da jini. Wani a kashe, wani a yi masa mummunan raunin da ba zai iya tashi ba. Ba ka jin komai sai ihu da ƙarar rufe gidaje. Abin da zai baka mamaki da tsoro shi ne ba za ka samu wannan fitinar a manyan unguwannin masu kuɗi da mulki ba. Duk abin da za su yi suna yin shi ne a unguwannin talakawa masu rangwamen ƙarfi. Lokacin da ake wannan tashin hankali, Raihan suna can ana shan bikin yayye, duk da cewa ba wai ta zage ta shiga mutane ba ne, don ba ta da wannan damar a matsayinta da take kai na amsa sunan Rahim. Hasali ma shigewa ɗaki ta ta rufe ta janyo kwamfuta, wadda a cikin sati 2 ta karɓi shaidar zama cikakkiya kuma ƙwararriya a fagen sarrafa kwamfuta. Ta online ta yi wannan course ɗin. Ba kuma tare da sanin kowa ba, don hatta da antinta ba ta sanar da ita ba. Ita ma ba ta san dalilin yin hakan ba, amma ta san ko meye ma nan gaba zai amfane ta. Tana cikin kurɗawa da shige-shige don ƙara fahimtar ilimin kwamfuta, wayarta da ke kusa da ita ta fara kawo haske, alamun kira. Dubawa ta yi ta ga Abu Huraira ne, wato sabon ma'aikacin da suka samu ya maye gurbin Halima. Bayan ya sha interview masu zafi wanda Allah ya taimake shi ya tsallake su. Ya samu damar zama a ƙarƙashin Rahim. Tana ɗagawa ba tare da ya bari ta ce komai ba ya ce, "Rahim, ka san abin da ke faruwa kuwa?" Ture kwamfutar da ke gabanta ta cikin ɗan faɗuwar gaba ta ce, "Ban sani ba Abu Huraira. Ka san dai yau ɗin aka ɗaura aure duka yayyuna ko?" "Na sani Rahim, amma fa abin da ke faruwa ya shafe mu." Nan ya shiga bata labarin tashin hankalin da ake ta yi tun safiyar yau ɗin ta Lahadi. Cikin faɗuwar gaba da rawar jiki Raihan ta ce, "Abu Huraira, kana ina? Ya zama dole mu ziyarci gurin nan kafin wasu su riga mu yaɗa ƙarya da gaskiya, bare ma gidan jaridar Nas. To amma Rahim, gurin fa a rikice yake. Anya ba za mu ɗan ba da ƙafa ba? Kar fa mu je garin ɗaukar rahoto ta ritsa da mu." Tsaki Raihan ta yi kafin cikin ‘yar fusata ta ce, "Haba Abu Huraira, sai ka ce wanda aka canza ka. Dama mu ba mu ɗauki aikin jarida da yaƙi duk abin da zai cutar da al'umma ba ne. Sorry Rahim, mu haɗu a Ja'e Street, ba mu da lokaci." Okay kawai ta faɗa.
Ta tashi cikin hanzari ta yi shirinta na kullum cikin baƙar coat wadda ta fito da zahirin haskenta mai sheƙi irin na 'yan Ethiopia. Kalar Raihan wata irin kala ce mai matuƙar kyau, ba fara ce irin tas ɗin nan ba. Sai dai kuma ta wuce a ce mata chocolate, shi yasa ta ba da wata kala mai kyau da tsayawa mutum a rai. Naɗe dogon gashin da ta yi ta cusa su a cikin irin hulunan da take sawa don rufe gashin yadda ya kamata. Tsaf dai ta kammala shirinta duk cikin sauri wanda yake tafe da zallar nutsuwa da aji wanda tuni suka fara kama ta a matsayinta na mace mai kamala. Ƙaramar wayar aiki ta ɗauka ta fice da sauri. Zagawa ta ta ɗauki mashin ɗin da tun bayan fara zuwan Hamma Idris ofis ta sa Abi ya sai mata, tunda ita sam ba ta son tuƙi, gashi tun jimawa ta hana kanta bin direba. Da farko suna tafiya da Hamma Idi kamar yadda ya buƙata, to amma daga baya sai ta zame saboda matsalar da take jawowa tsakaninsa da mama akan tafiya da ita. Ina kuma za ka je, Rahim? Muryar Hamma Idi ta katse wa Raihan hanzarin da take na tada haɗaɗɗen mashin ɗin nata. Sai dai kuma bata tsaya da abin da take ƙoƙarin yi ba, ta bashi amsa da cewa, "Sorry Hamma, wani guri zan je yanzun zan dawo." Haba Rahim, ana wannan bikin auren na yayyinka amma za ka fita bayan ka ƙulle kanka ka ƙi fitowa cikin mu? Sorry Hamma Idi, idan na dawo ma yi magana. Daga haka ta ja mashin ɗin da gudu ta fita daga gidan ta baya wajen gate ɗin gidan su Hamman nata. Tana fita wayar shi ta yi ƙara, ɗagawa ya sai dai kafin ya sallama.
Abokin shi Sagir ya fara sanar da shi halin da ake ciki, don haka a dakata da dinner ɗin da za a fita anjima, don garin babu lafiya. Wata irin zabura Hamma Idi ya yana mai bin mashin ɗin Rahim da ya san cewa a yanda ya fita yanzu ko ƙyallen shi ba zai gani ba. Dafe kan shi ya cike da tashin hankali don kuwa ya tabbatar da cewa ƙanin nashi aikin da ya tafi kenan. Da ƙarfi ya ce, "Wallahi ba zai yiwu ba. Rahim, dole sai ka dawo gida kuma sai ka haƙura da aikin nan domin masifun shi sun yi yawa. Sai ka hana shi uban shi." Ya ji an faɗa daga bayan shi. Juyowa ya cike da mamakin abin da ya kawo maman gurin. "Mama, me kike a nan ke da kike cikin jama'a?" Hamma Affan ne ya ce, "Ni ne na kira ta saboda tun da na ji abin da ke faruwa na san cewa za ka iya bin bayansa. Shi yasa na kira wadda ta isa da kai." Wani kallon banza ya bi yayan nasa da shi. Mama ta ce, "Eh, ni ya yi min daidai. Shi kake wannan kallon kamar za ka buge shi? To wallahi ina mai tabbatar maka idan ka sa ƙafa ka fita daga gidan nan ban yafe maka ba." Affan ya yi dariya yana cewa, Ni da a ce 'yan sara sukan za su yi masa wani abun da sun rage mana aiki wallahi. Maman ta wuce tana mai ci gaba da yi masa mummunan gargaɗi a kan Rahim ɗin. Saƙaro ya yi kamar wani sakarai, zuciyar shi na ƙuna a kan halin 'yan uwan shi da maman shi. Babu yanda ya iya, dole ya haƙura da bin bayan Rahim. Ya shiga yi masa addu'ar fatan dawowa lafiya. A can ɓangaren Inna Maimuna ma ta ji labarin abin da ke faruwa, zuwa tai tana neman Rahim ɗin. Sai Sahura mai aikin su take ce mata ai Rahim ɗin yana ɗaki bacci yake. Ya ce kuma don Allah kar wanda ya tashe shi. Da wannan Inna Maimuna ta samu nutsuwa har ta samu ƙarfin komawa cikin jama'a. Ita da Anty Amarya ba tare da ta sanar da antin komai ba. Sassanyen ƙamshinsa kawai Inna Wuro ta zuƙo ta yi saurin juyawa. Shi ɗin ne kuwa yake sakowa daga upstairs. Cikin wannan kamewar tashi ya yi kyau sosai cikin ash ɗin suit ɗin da ta yi matuƙar karɓar shi kamar wani Balarabe. Sumar nan sai ƙyalli take zabgawa. Rabi da ke kusa da Inna Wuro zuba mishi ido ta yi kamar za ta cinye shi. Zuciyarta na wani ƙara zurfi da maitar son shi tare da kishinsa mai tsanani wanda take jin sa har wuyanta. Sai ina kuma? Inna Wuro ta faɗa tana kallon yadda yake ta faman ɗauke kai da ƙara kame fuska. Wanda yanzu kuma hakan da yake mata duk ya dame ta. Zan ɗan fita, aiki ne ya taso. Amma ka san dai abin da ke faruwa a garin, don me za ka fita? Na ga dai kai oga kwata-kwata ne, ba kai kake aikin nan ba. Idan ma rahoto ne kana zaune za a ɗauka. To me sai ka fita? Dole ne, don hakan na da muhimmanci. Daga haka ya wuce ta ba tare da ya dubi inda Rabi take tana mai kwarkwasa da faɗin Allah ya kiyaye ba. Nan dai ya bar Inna Wuro da mita kamar za ta ari baki. Yana fita suka yi kicibis da Abban Rabi'a. Dakatar da shi bayan ya gaida shi ya ce, "Ahmad, ina za ka?" Shiru yana tattara ɗan abin da zai faɗa. Daidai na Abba shi ma ya ƙaraso don duk labaran abin da ya faru Ya baza ko'ina tunda tuni 'yan jarida masu aikin sai da rai suka bazama ɗauko rahoto. Yanzu kowace gidan rediyo da ta talabijin da yanar gizo, jaridu da sauran social network abin da za ka ji kenan kuma ka gani. Yayin da 'yan jarida suke ɓoye sunan ɗaukar komai. Abu ya ce, kai ma ai ka san inda za shi. To ai na ga an riga an haska a gidan TV da rediyo na Cibaɗo. Me kuma za ka je yi? Me kuma za ka je ka yi? Abba, fitar nawa yana da muhimmanci. Ok, gaskiya yaya dole ne Ahmad ya yi haƙuri a wannan karan. Ya karɓi security nan duk da ya nuna baya so. To amma kasancewarsa tare da su yana da matuƙar muhimmanci. Aikin ku aiki ne mai haɗari, don haka ni zan kawo security ko guda 5 ne waɗanda za su na kula da kai. Zai yi magana Abban ya saurin katse shi da cewa ba na buƙatar cewar ka, umarni ne wannan. Daga haka ya wucewarsa. Abba ya yi murmushi tare da cewa soyayya ce hakan, don haka sai ka yi haƙuri. Idan ya so ni zan lallaɓa shi ya bar batun 5 ɗin ya kawo ko 2 ne, tunda gidan ma muna da wadatar su. Jinjina kai kawai ya wuce, Abban yana sa mishi albarka. Bai taɓa tunanin da Raihan aka yi aikin nan ba sai bayan shigarsa ofis da Khalid ya kawo masa bayanan da suka watsa na gidan TV da rediyo. Tunda duk kusan ma'aikatan ɗaya ne, ƙalilan ne waɗanda suke aiki a TV ɗin Cibaɗo ba sa aiki a rediyon ko jaridarsu ta Cibaɗo Daily Trust. Ma'aikata suka nutsu suka tara masu gaskiya da riƙon amana. Duk da dai sun san cewa ba a ko'ina ne ya zama dole sai ka samu yadda kake so ba, don ba su da tabbacin cewa duka ma'aikatansu masu gaskiya ne. To amma Ahmad Wazir da mahaifinsa suna da matuƙar kula da ma'aikatansu. Don haka ko da kana aikata rashin gaskiya cikin ɗan lokaci suka gano ka, shi ya sa suka haɗe ma'aikatan duk suka zama ɗaya saboda gudun kawo bara gurbi. Lokacin da ya tabbatar Raihan ta ziyarci gurin nan, ba ƙaramin ɓacin rai ya shiga ba. Duk da ba shi da dalilin hana ta, tunda aikinta ne. Shi kanshi bai san me yasa yake jin ɓacin rai mai tsanani ba. A duk lokacin da Raihan ta fita irin wannan aikin da ya san cewa za a gauraya da maza. Abu na biyu kuma shine yadda al'amarin na yau ya kasance dole akwai buƙatar su yi taka tsantsan da rayukansu. Amma Raihan ko tsoro bata ji ba ta fita. Wato dai mu'amala da cuɗanya da maza ya sa ta koyi dakiya da rashin tsoro. Sam baya ganin fargaba ko sarewa a cikin al'amarin Raihan. To amma idan ita bata jin tsoro ai su ta zame musu tsokar jiki. Suna jin tsoron faruwar wani abu da ita. Abu na uku shine tsallake bikin gidansu da ta yi ta fita aikin lada. Domin Raihan ba don wani abu take aiki ba, face taimako da neman kusanci ga Ubangiji. Numfashi ya ɗan ja kana ya fesar yana neman hanyar ganin ta duk da ya san cewa yanzun da baya ba ɗaya ba ne. Wata irin rayuwa suke yi yanzu kamar ta maƙiyan da suka shahara wajen ƙin juna. To wai duk me ya kawo hakan? Ya tambayi kanshi wanda shi kansa bai san amsar ba, kuma bai san adadin sau nawa yake wa kansa wannan tambaya a rana ba. Wayar ofis ɗinta ya nema kai tsaye, sai dai kuma ya ji daga bakin Abu Huraira cewar ai tana gama gabatar da rahotanni ta wuce gida saboda yanayin garin da kuma bata sanar da kowa da cewar ta fito ba. Ni ma wasu rubutu na zo ɗauka ofis ɗin. Ok. Abin da Wazir ya iya cewa da Abu Huraira da ke ta kwararo bayanai. Abunka da ɗan jarida. Oga, komai ya kammala. Mun yi duk yadda ka samu. Yauwa dage. Aikinku na kyau. Na ji daɗi da ba ku bari 'yan sanda sun kama ku ba. Duk da cewa su ma ɗin sai da muka bi ta kansu sannan muka gabatar da al'amarin. Kuma hakan ya yi daidai tunda sun cika alƙawari da ba su zo su gun ba har sai da mai afkuwa ta afku. Mutumin da yake sanye da wata doguwar baƙar riga mai hula wadda ta rufe mishi fuskar shi gaba ɗaya ya faɗa yana mai ci gaba da yin dariyarsa cikin shaƙewar murya. Dr. Sanat ya wata irin zabura, zufa na karyo mishi ya ce, garin ya kuka bari aka kashe yaronmu? Me yasa duk sanda irin haka za ta faru kuke yin sakaci da rayuwarku ne? Shugaban jam'iyya ya ce, to meye na tashin hankali tunda dai sun tsira, su sun tsira ba shi kenan ba. Kar fa ka manta ɗaukar su muke yi suna mana aiki kuma sun riga sun san cewa aikin na sai da rai ne amma suka karɓa suke yi. To kuma mu meye namu? Aikin kawai idan an kashe wasu mu samo wasu shi kenan kawai. Alhaji Sale ya yi wata shegiyar dariya yana kallon su kafin ya ce, gaskiya shugaba.
Ba Allah a ranka. Amma fa maganarka tana kan hanya. Don haka ku je sai mun neme ku. Haka zugar 'yan daban suka wuce suka fita bayan suna ji da ganin cin mutuncin da aka yi musu da maganganun da idan suna da hankali sun ishe su komawa ga Allah. Amma wanda ya yi nisa baya ji.
Lokacin da Rayhan ta dawo gida, tuni Anty Amarya da Innar Agadas, wato Innar Anty Amarya da Inna Maimuna, sun fahimci ba ta nan. Innar Agadas ɗin ce ta dinga ba wa Anty Amarya da Inna Maimuna baki, ita da matar Yaya Gide, wato yayanta wanda tuni ya bar gadin da yake yi a Nijar. Abi ya sai musu gida babba kuma wadatacce a garin Yamai suka koma. Bayan ya yi ya yi da su akan su dawo Yola sun ƙi. Innar Agadas sai ta ce, to ke kan banda abinki Ramle, Rahim fa namiji ne kuma matashi. To me yasa har kullum kike masa kallon yaro ƙarami ko kuma mace? Inda su ne kawai idan ba a gansu na tsawon awa 1 zuwa 2 ba za a damu. Wannan kalma da ta ji daga bakin Inna ta shi yasa ta daure ta kawar da tashin hankalinta. Ita ma Inna Maimuna sai ya zamana haƙurin ake bata, don kowa ya san cewa ita ma bata da juriya akan al'amarin Rahim. Baki suka ci gaba da ba su har zuwa lokacin da Raihan ɗin ta shigo falon cikin nutsuwa da sallama a bakinta. Wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya Anty Amarya ta yi tana kallon Raihan ɗin da ‘'yar hararar da bata kai zuci ba. Ta ce, Rahim, wani irin abu ne haka? Ya za a yi ka fita ana wannan abun baka sanar da mu ba? Zuwa Raihan ɗin ta rungume ta tana cewa, sorry mamina, ba zan kuma ba. Innar Agadas ta ce, ja'iri, ka ce haka mana tunda ka ɗaga mana hankali da wata zuciyarka ta marasa tsoro. Ƙarasawa Raihan ta yi ta rungume Inna Maimuna tana cewa, sorry sweetie, na tayar muku da hankali. Ba zan ƙara ba. Shafa kansa Inna Maimuna ta yi tana cewa, Rahim, ka tayar mana da hankali. Don Allah kar ka kuma yin irin wannan gangancin. Jinjina kai ta daidai nan Zubaida babbar 'yar Gide take ba wa Innar Agadas amsa da cewa, to ke Inna, idan namiji bai zama jangwarzo ba me kike so ya zama? Tsam Raihan ta miƙe ta nufi hanyar ɗakinta don duk da za a yi irin wannan maganar ta shafi bambancin jinsi ba ta yarda ta zauna a gurin. Da wani irin ɓoyayyen kallo mai cike da damuwa da tausayawa anti ta bi da tausayawa ta bi Raihan ɗin da kallo.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.